Ɗan takaita a nan ya yi duba da yanayin mu da kuma mafi yawan al'umma. A ni ne da kai, a idan muka sai zani ƙwaya biyu, saboda mu talakawa ne ko ba mu da kuɗi mai yawa, za mu ga mun yi ƙoƙari. Amma yanzu misali mutumin da ke da jarin miliyan 100 ko miliyan 200 ko 300 ko 500, kana ga idan ya sai zani ƙwaya biyu ya ba wa matarsa, ya siya mata takalmi, ai wallahi in ya sake aure za ta watsa mara a fuskarsa. Saboda ka san mace ta zanna a gidan kuɗi tana wayewa, ƙaramin kuɗi yana daina tsorata ta. Kamar kai ne a ce ka fito a gidan da ake juya miliyan 200, sai ka haɗu da mutum ya ma kyautar 100,000 ko 50,000. Kawai kana gani yayi ne, amma ba ka jin an baka kuɗi. Mun gane? Don haka wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi yana da wadata ƙwarai, to ana so ya yi gwargwadon halinsa. Akwai wanda ya saki matarsa, kuma a wannan gari namu haka ta faru, kuma a wasu garuruwa ma haka ta faru kuma tana faru. Mutum mai kuɗi ne zai saki matarsa, sai kaga ya siya mata gida kamar na miliyan 4 ko miliyan 5, a siya mata motar shiga, a ɗau kuma kuɗi miliyan 2 ko miliyan 3 a bata a ce ta jajari. Kaga idan an samu masu cewa su dama hajiya suke neman sa aura wanda za ta riƙe su, kun ga ai an sa sun samu matar aure. Na farko akwai gidan zama, in tunaninsa hayar da za a kama ne, to hajiya tana da gidanta. Zai zo cikin nutsuwa, ba za a ce biya haya. Na biyu, in shi ma zai je anguwa, zai ɗan arin mota. In ita ce za ta je, babu zancen ta ce ina motar, sai ya ce ba mota, a yi ta faɗa, ko ta ce ita ba za ta hau mashin. A sannan irin ka zo neman aurenta a yanzu kawai ta dinga neman yau in ka zo ka ba ta yan 500, ka ba ta 1,000, ka ba ta 2,000, wannan sai dai ta baka, ba dai ka ba ta. To kun ga gwargwadon in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum yalwa, to kar ya ce ai wata rana ya ji an ce yan zannuwa ƙwaya biyu ma an bayan sun yi, shi ma ya je ya ba da zani ƙwaya biyu ya ga ya yi ƙoƙari. A'a, gwargwadon halin da Allah ya hore maka, gwargwadon abin da za ka yi kenan. Abu na gaba, sai malam ya ce mutum idan ya saki matarsa saki raja'i, wato saki ɗaya ko biyu, zai iya, ba ma zai iya ba, abin da shari'a take so ya batta a gidansa ta zanna. Idan ya batta a gidansa ta zanna, lokacin da ta zanna, idan laifi take masa za ta daina. Ka kaddara tsafta ne ba ta yi kamar yadda malam ya ce, to za ta yi ƙoƙarin gyarawa, saboda ta ga da misali tana ta gadara ai ita wanta ce ba a isa a sake ta ba, sai ta ji kuma an sake ta. Kun ga ai kamar zakara ne wai aka jefe shi da menene Hausa suke cewa da gishiri. Ba sai ka ce mata ki nutsu ba, in ta gano cewa rashin mutuncin da take yanzu an datse igiyar rashin mutunci, hankalinta zai dawo jikinta. In da tunani take yi zama kake da ita a dole kamar man ka bayan da ka iya, to yanzu ta ga kawai idan wasu kwanaki suka shuɗe ko wasu watanni, za ta ebi yanko matsanta ta koma gurin manta ta fara sata wanke-wanke da shara da wanke kashin yara. Kaga iya wannan tunanin zai sa hankalinta ya dawo jikinta. To sai malam ya ce za ta gyara. Sai wannan ya tuna min da labarin wata mata.
Da mijinta ya sake ta, ita ba tsafta ne ba ta yi, matsala ne ta yau daban ta gobe daban. Ta yi ta iya gyara yaƙi. Kawai ta ce masa, wani ɗan zaman nan ba zai yi ba, ka haƙura ka sauwaƙe mu mana. Ya ce ba matsala, ya sake ta. Sai ce saboda yana son ta amma ta tsaya ta yi idda a gidan. To ita kuma tana da ilimi, saboda ta fahimci dama kun san a wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Wato lokacin da aka rabu, wata jarrabawa takan dawowa kowa ya ji yana marmarin ɗan uwansa. To shine hikimar shari'a ta ce kar ta fita, ballantana ma masu barbarar mummunar magana su mata, ta ji ya fita a ranta, ko shi ma ta tafi masu kawo masa tallan 'ya'yansu su ta kawowa, ƙarshe ya manta da matarsa. Don kusa akwai mutanen a unguwa da ka saki matarka, in kai dama mutumin Allah ne, kowa yana jin daɗin zama da kai. Wata tsohuwa ko wata a unguwa ko wani mai gida zai zo ya ce maka, wani ai dama mun ga tsawon hakurin ka ai. Yanzu yarinyar na yadda take shuka maka rashin mutunci, take maka kaza, take maka kaza, mata ga su nan a gari kamar ledar fiya wata. Ai ko mu ka zo ka nemi wancan ba za mu ki ba. Mun gane? To ko mu ka zo ka nemi wancan ba za mu ki ba. Ai Bahaushe ya ce in kare yana shinshi na takalmi, ɗauka zai. Ana ce ma ko in ka zo ka nemi wancan ba za a ki baka ba. To hannunka mai sanda ne, ka zo ka nema. To kaga idan kaga wancan yanzu ba mamaki ta haifi ya'ya biyu ko uku, jikinta ya fara sauka. Ga kuma za a baka budurwa wanda komai nata yadda ake buƙata, ba mamaki kamanta da matar. Sai shari'a ta ce kar ka bari ta fita daga gidan, ita ma kuma ta zanna a gidan. Saboda kar a manta da su. To ita wannan baiwar Allah, miji ya mata duk abin da yi, ya sake ta tana idda a gidan. Idan ta san lokacin fitarsa kasuwa ya yi, sai ta riga shi shiryawa, ta yi wanka, ta sa kayanta kyawawa, ta fesa turare, sai ta zo ta zauna a bakin ƙofar inda zai fita. Idan ya zo wucewa sai ta ce, Allah sarki, wata ran ina gidan wani. Fahimta? In ya zo da yamma zai dawo, sai ta ce, Allah sarki, wataran wani da kuɗi ma zai nemi ya gani ba zai gani ba. Sai ta sake cewa, Allah sarki, wataran wani ne zai yi sha'awar ina ma ya sami mai nagarta irin tawa, ba zai samu ba. Abin ashe ita kawai ta faɗa sai ya wuce. Ashe shi in ya tafi kasuwa maganar juya masa take a kwakwalwarsa, ta tafiya tana dawowa. Wata ran kina gidan wani, ka san namiji da kishi. Wata ran kina gidan wani, wata ran zan nemi mai nagarta irin take ba zan samu ba. Wata ran zan nemi ganinki da kuɗi ba zan ganki ba. Kai, rannan ta zo ta zanna, ya zo zai wuce, sai ta ce, Allah sarki, wata ran dai war haka ina gidan wani. Sai ce, ƙarya kike, kina gidan nan wallahi. Ya ce, kina gidan nan wallahi, ba inda za ki je, ke na me da ki, na me da ki, wallahi ba za ki tafi ko ina ba. Mun gane? Take ta san yadda ta yi ta jefa siyasa da hikima ta sa ya mai da ita. To kun ga wato a zauna a yi idda a cikin gida ashe tana da hikima. Akwai hikima. Don haka a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. A lalle malam ya yi ƙoƙari ƙwarai. A Batu na takaba, wannan ta rabu da mijinta yana raye, aka ce za ta yi idda. Wannan kuma mijin ne ta Allah ta kasance, sai ya zama ya rasu ya bata. Idan mace ɗaya ne, in mata biyu ne, in uku ne, in huɗu ne, ya dai rasu ya ba su. To yaya za su yi? Kun san a zamanin baya, mu ma a ƙasar nan a Najeriya kuma a arewa, idan aka ce maka mace mijinta ya rasu, akwai wankan shiga ta kaba, kuma duk tsufanta tsofi za su zo su mata wankan shiga ta kaba, ‘yan uwanta. In yarinya ce, tsofi za su zo su tuɓe ta su mata wankan shiga ta kaba.
Na'am shi.
In wacce take tsaka-tsakiya ne, tsofi za su zo su kwaɗe ta su mata wankan shiga ta kaba, akan turmi za a zannar da ita.
Na'am.
Mun gane? Za a mata wanka, za ta shiga ta kaba. Sannan haka in ta gama ta kaba, za a zo nan ma a yi mata wankan fita daga takaba. Kuma a lokacin nan da take takaba, a banda baƙaƙen kaya ba abin da za ta dinga sawa. Kun ga ai za ta fito kaman kawunan nawa ko? Ko haka ba, kamar yan shi'a za ta fito.
Zama sista.
Za ta zama sista kawai, neat kawai, a da baƙaƙen kaya za ta zama. A duk da su ma ai suna canzawa dama na lokaci ne ko? To, za a sanya baƙaƙen kaya, su ne abu, su ne na zama. Ɗaya kenan. A abu na gaba, tabarmar da take zama a kai nata ne, ba za ta ba wani wanda zai zanna a kai. Sannan ana ware mata randanta.
Na'am.
Eh, ai ita mai takaba ce, za a ware mata randanta. Kamar dai yadda kuka san idan mutum ya rasu, na'am, to har buta za a ware mata butarta. Ma'ana komai nata na amfani yau ta zama ta daban, na kayan amfaninta daban. Kamar dai yadda kuka san da idan mutum ya rasu, akwai masu zuwa ba wa mutum satar amsa ko? Za su zo ba da satar amsa, ke ta kwance ta kwance menene abu ɗaya? Sai a ce mata to Allah ne guda ɗaya. Kun gane, an ba ta satar amsa, an tambaye ta a kabari, to ga abin da za ta faɗa.
Na'am.
Eh, ke ta kwance ta kwance menene abu biyu? Sai ta ce Allah da manzo. Sai ita mai karatun gawa ta ce mata Allah da manzo. Mun gane ai. Ke ta kwance ta kwance menene abu uku? Sai ta ce duwatsun murhu. Mun gane ai. A gane? Ke ta kwance ta kwance menene abu huɗu? Sai ta ce gabar da yamma, kudu da arewa.
Na'am.
Mun gane ai. A gane? Wato za a kai a tambaye ta ke ta kwance ta kwance menene abu bakwai, ta ce sammai bakwai, kasai bakwai. Mun gane ai. Wato wasu, wato wai duk wannan din sun duwatsun murhun mala'iku ne masu marrabuka ne za su tambaya har da duwatsun murhu a cikin kabari. Kaga mutanen wancan lokacin ai sun more. A sun more mana. An zo ana baka satar ansa, kana kwance za a kai ka abin. Allah sai ya datar da al'umma, ya zama ilimi ya faɗaɗa, ya zama abubuwa da yawa sun canza saboda ilimi ya yi ƙarfi a cikin al'umma. Ya sa Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Har kullum idan ka ji wani ya zo yana ce maka kamar wai he zuwan su ne su ahalus sunna, sannan al'umma suka waye suka fahimci addini, sai ka tambaye shi wani littafi ne shi zuwan izala Ya zo Najeriya?
Na'am shehi.
Wannan shi ya kamata a tambaye shi. Wanda littafi ne sai izala ce ta kawo shi Najeriya? Sahihul Bukhari ta samu ana karantawa. Sahihu Muslim ta samu ana karantawa, Turmizi ta samu ana karantawa, Nisa'i ta samu ana karantawa, Abu Dawud ta samu ana karantawa. Dukka sita siha ɗin nan sun samu ana karanta, ba wanda ya zo izala ya zo Najeriya. Babu shi wallahi. Hasali wadda suka kawo izalar kansu malaman su yan ɗarika. To kaga in ka ce sai zuwan ku ne, zuwan ku me kuka zo da shi? Me kuka zo da shi? Ba ku da babban. Mun gane? Ma? Yawwa. Kawai manufar dai wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl.
Na'am shehi.
Kawai buƙatar dai in wari nawa jama'ar, kai ma a ce ga naka, ni ne shugabansu, kai ma wannan kana nan kai ne shugaban naka. Wannan shi. Amma wani zai iya ce maka wai kafin izala ba a tsaye da gemu. Wallahi akwai tijjanawan mu da yawa wanda akwai zawiyoyin da za ka ji zawiyar masu gemu ake ce musu, zawiyar masu gemu, saboda in shehin zawiya na barin gemu, duk muridai sai ga kowa gemun yana burge shi. Mun gane? Daga wando ba a kai shi wannan, ba a kai shi rabin kafa ba, a ya ɗan ɗaga ya wuce, ya ɗan zama sama da idan sawu. Malaman mu ba wanda aka samu yana taka wando, babu shi. Kowa an same shi yana bin tsarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yana da kyau mu zama a waye, mu fahimta addini ba wanda zai ce wai sai da ya zo sannan aka yi kaza. A la'alla kai dai inda kake ba a waye ba sai da wannan aƙidar ta zo, amma da all over the Nigeria kace akwai inda za ka samu ba yadda ka faɗa ba. Ɗazun nan na hau intanet, na ga Kabiru Gombe ya hau intanet, ya hau media, yana tuba akan wata magana da ya je Ghana ya yi, cewa ya je Ghana ya ce wai cikin natijar zuwan izala ƙasar Ghana akwai abu kaza da in an haifi mutum mutanen Ghana suke yi, gidan rediyo, gidan talabishin ne suka yi hira da shi. Sai da ya gama sakin baki har ya bar ƙasar Ghana, wasu yan izalarsa suka kira shi suka ce masa wannan abin da kace izala ne ta zo ta kawar da shi fa dama tun lokacin mushrikai ne suke ba musulmai ba. Tun lokacin mushrikai ne suke ba musulmai ba. To kaga wajen neman mandan a ce amfanin izala kaza, amfanin izala kaza, akwai abin da ba ma izalar ba, ba ma musulmai ne ke yi ba. Shi kuma wanda baya musulunci ya ga bara ba shi la ilaha illallah ya yarda, sannan izalar ta natija a kansa. Bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, to izalar ne. Mun gane? Wannan shine abin duba. Dan haka akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutane ya zama muna hayyacinmu. Karatu duk wanda ka gani ba wani wanda za a ce wane shi ya kawo shi, je ka ka samu menene ba mu da shi a zaurukan, babu wallahi. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka rasu suka bar mata, to matan za su zanna da kansu wata 4 da kwana 10. Wannan wata 4 da kwana 10, a mace za ta zanna tana takaba.
Wannan takaba ba komai ne ma'anar takabar ba, suna cewa manufarta shine al-ihdad, a canza kama daga fasali na ado da bayyana kyau a miji a za ta zanna wannan watanni 4 da kwana 10. Idan ta zanna ba za ta dinga sa turare ba, ko mu ce daga farko ba sa turare ya kamata mu faɗa ba, sa tufafi masu kyau na ado masu ɗaukan hankali ba za ta sa su ba. Amma kaya kuma wanda suka zama ba za su ɗau hankali ba fa, fari, baki, ja, kore, duk za ta saka su, kamar yadda aka tambayi al'imamu Ibn Baz, wani daga cikin masu ba da fatawa na salafiya na ƙasar Saudiya, ya ce za ta sassaka wa'innan kayan babu laifi, ba don komai ba, saboda kayan in sun zama masu ɗaukan hankali shine matsala. Amma idan ba su zama masu ɗaukan hankali ba, wannan babu matsala, za a saka su. Idan an sa su shikenan mace za ta zanna a haka. Abu na gaba, za ta zanna a gidan mijinta, za ta zanna a gidan miji, ba za ta fita ba sai har idan kamar ka kaddara a ce gidan gidan haya ne, kuma kuɗin hayar mijin ya ƙare. To kuɗin hayar mijin ya ƙare, idan mai gidan ba zai iya barinta ba, za ta tattare ta koma gidansu. Idan kuma gidansu sun ƙara kuɗin haya sun zannar da ita, la ba za ta zanna a haka insha Allah. Ma'ana za ta zanna, amma fa da sharaɗin idan da abinci fa. Kusa abinci shine garkuwar rayuwa. Kar a ce ta zanna tana ta kaba, yunwa tana neman ta kassara ta, a'a, ba za a yi haka ba. Sannan ba za ta sa kwalli ba. Kusan yanzu mu baƙaƙi, mu ne ba mu cika gane amfanin adon kwalli a jikin namiji, a jikin mutum ba. Amma idan ka samu mutum fari tarwal, farin gaske, idan ya ɗau baƙin kwalli ya saka ko ta ɗau baƙin kwalli ta sa, sai ka ji ta ƙara birge ka. To kwalli ado ne sosai, kuma mu ma baƙaƙen wasu in sun iya sawa, in sun sa sai ka ji sun birge. To wannan ba za a saka ba idan ana halin taka ba. Sannan sarƙar wuya, abin da Larabawa suke cewa alkulli, ba za ta sa ba, zobuna ba za ta sa ba, warwaro ba za ta sa ba. An fahimta? Irin waɗannan abubuwan da daga an gano mutum za a gansu suna ƙara ɗaukan hankali, ba za a yi amfani da su ba. Ba za a yi amfani da su ba. Sai kuma na gaba, rashin shafa turare. Turare idan ya zama mai ɗan jan hankali ne, ba za ta yi amfani da shi ba. Ko da ba mai jan hankali ba ne, malamai ba sa so ta saka sai dai in ta gama al'ada. Kusan idan mace ta gama al'ada tana ɗan fama da wani ƙarni haka Ɗan wasu yanayoya wanda tana ɗan buƙatar turare, amma turaren da za ta yi amfani da shi zai zama irin kamar su body spray haka. Kun ga ina ga body spray ba turare ne da zai calling attention mutane ba. So yau ta ciki ne, to irin wannan za ta saka, amma shi ma sai idan ta yi al'ada ne ta gama, ko kuma ta san cewa kamar kusan akwai mutumin da ke da warin kashi. Irin warin kashi na wanda za ka ga idan mutum ya zanna ya daɗe a guri, sai ka ga mutanen da suke gefensa suna ɗan damuwa. To shi ma za ta iya amfani da irin wannan body spray ɗin a wajen yin abin wajen ɗan tare abin da yake jikinta. Wannan shi ne. Sannan a kitso, ba za ta yi kitso irin wanda zai irin ya fito ta gefe an yi ado an yi waye. A wannan sai ana da miji ake yi ko sai ana neman miji. Mun fahimta? Wannan shi ne. Amma ba a ce kan ta yi kitso ta zauna kan ta zama matsala. Dan shi Ibnu Baz din abin da ya ce hashan ko za ta iya yi. Yace hashan ko za ta iya yi. Yace amma shamfan ya zama dan gyara kanta ne da tunanin kar matsala ta zo ta samu kan ta kaddara a ce kukan yana wari ko kan ta ji alamar kwarkwata, yana ga kun fallos tana kashe kwarkwata ko? To kun ga irin wannan za ta yi, amma ba za ta yi dan ado ba ne. Wannan shine insha Allah kuma rabbi. Saboda yanayin lokaci za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sa ne Allah ya sanar da mu ya fi mana. Idan da tambaya a karatun da malam ya gabatar ko wanda na gabatar, insha Allah kuma rabbi dukkan mu muna nan. Za a iya gabatar da ita insha Allah sai mu amsa, in kuma babu tambaya sai mu yi addu'a insha Allah. Na'am.
Akramakallah, adadin kwana nawa ne mai takaba take yi ta fita daga
Daga
kwanakin?